خالدين.
Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda muka faɗa a ƙarshen aya ta 10 a jiya, laqad anzalna ilaikum kitaba. Allah yake cewa haƙiƙa tabbas yanke ba shakku mun saukar zuwa gare ku kitaban, wani littafi, fihi dhikru, a cikinta ko a cikin wannan littafi akwai kimanta sha'aninku, akwai mutunta ku, akwai girmama ambatanku a ciki. Afala ta'qilun, shin ba za ku hankalta ba ku al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Dan haka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ku al'umma ce tsaka-tsakiya. Al'umma tsaka-tsakiya, ba ku shige gona da iri ba, sannan ba ku yi kusuri ba, kuna nan tsakani. Da haka wannan abun ambato ne mai kyau a cikin wannan al'umma. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ke cewa kuntum khaira ummati, ku ne mafiya alkhairin al'ummomi. Allah Maɗaukakin sarki ya yi al'ummomi da dama waɗanda suka shuɗe, amma ku ne mafiya alkhairin al'ummomi, in ji wa? In ji Allah. Ukhrijat linnas, waɗanda aka fitar da su tsakanin mutane. Al'ummomi dukkaninsu mutane ne, tun daga kan Annabi Adam har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, dukkan mu annasu ne, mutane ne. To amma Allah Maɗaukakin sarki ya dinga zaɓa cikin al'ummomin nan da kabilu, yana fitar da manzanni da annabawa a cikinsu. Amma Allah da ya tashi fitar da namu manzan na ƙarshe, sai ya zaɓa daga mafi alkhairin tsatso, daga mafi alkhairin yare, daga mafi alkhairin kabila, daga mafi alkhairin dangane. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama Baƙuraishi ne gangaren daga cikin Hashimawan dangi. Allah ya zaɓe shi tun daga kan Annabi Adam har zuwa kan shi, sai ya kiyaye tsatsar. Ba abin da za ka taɓa ka jefe su ko ka soke su da shi, babu shi. Ba za a taɓa cewa ai kakan kakan shi ya taɓa satan bunsuru ne a ƙauye suka ƙaura suka dawo kaza ba, ko kuma ya taɓa kaza ko ya taɓa kaza. Sai Allah ya kiyaye tsatsa, ya kiyaye nasabar, ya kiyaye dangane. Sannan kuma aka yi fitar da shi a mafi alkhairin yaruka, shine yaren Larabci. Ƙur'anin ma sai Allah mai da shi balaraben littafi. Ƙur'ani balaraben littafi. Kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya hore wa kowa iyaka, kuma ya sauƙaƙa fahimtar yaren Larabci a gurin kowa don a fahimci littafin Allah. Walaƙad yassarna al-Qur'ana lidhikr fa hal min muddakir. Lalle mun sauƙaƙe Alƙur'ani lidhikri, dan ambato da tuna Allah. Fa hal min muddakir, ay fa hal min mutta'iz, akwai mai wa'azantuwa? Mun gane wannan da kyau ko? Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana na cikon baiwa da gata. Dukkanin al'ummomi da suka zo kafin mu, wanda duk ya yi wani abu na saɓo ɗan kaɗan suka fusata Allah, sai Allah halakar da su. Amma mu Allah bai mana haka. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya mana cikon baiwa da wannan. Sannan annabin Allah ya roƙi Allah kan cewa kar a halakar da mu gaba ɗaya, sannan kuma kar a kawo farin da za a rasa abin da za a sa a baki. Duk farin duniya sai Allah ya ba mu abin da za mu ci. Haka ne? Allah bai wannan alkawarin cewa zai halakar da al'ummar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma.
Ba za a taɓa ƙare musulunci ba. Da za a tara al'umma a ce za su yi musulmi da musulunci an gaya don a bice musulunci, a bice addini, Allah ya alkawarin ba za a taɓa yin haka ba har kiyama ta tashi. Wannan alkawarin Allah ne. Kaga kenan Allah ya mana cikon baiwa. Fihi dhikrukum afala, ba za ku hankalta ba. Allah muku wannan gata. Tun daga zamanin annabi ake musulunci, yanzu ga munan muna Najeriya. Mu 'yan Najeriya wani ko Makka bai taɓa zuwa ba. Haka waɗanda ba su je Makka ba a cikin mu nan muna da yawa ko? Amma Allah Maɗaukakin sarki sai ya sanya mana son Allah, ya sanya mana son manzan Allah. Mu dai ba mu ga manzan Allah ba, mu ga wanda ya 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 gamma, ba mu ga wanda ya ga wanda ya gamma ko? Amma duk abin da aka ce annabi ya ce, sai mu ji farin ciki ya mamaye mu, mai gidanmu ya faɗi kaza, sai mu ce sami'na wa ata'na. Ina fatan al'umma sun fahimci wannan. Da haka kenan ashe akwai alkhairai da yawa a cikin al'amuranmu. Ba abun da mu za mu yi wa Allah sama da mu yabe shi mu gode mishi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin. Wa kam qasamna, wai wa kam ahlakna, nawa nawa ne muka halakar, min qaryatin, na daga alƙaryu wanda ba ku ba, kanat zalimatan, wadda ta zalunci kanta gurin aikata ayyuka na sako da shige gona da iri da kuma saba wa manzanni da 'yan aiken da aka tura musu da littafin da Allah ya saukar, suka zalunci kawunansu game da wannan. Wa'an sha'ana, in ji Allah, bayan mun halakar da su musu Allah, in ji Allah, sai muka ƙagi waɗansu halittun, ƙauman, wasu al'umma kuma, akhari na daban waɗanda ba wancan. Ya ishe mu wa'azi. Wai wannan ba duk ana ce maka suratul anbiya shimfiɗi ne duka. Wai akwai karatu a gaba ke. Mun gane? To su wani al'ummomi ne aka halakar? Waɗanne irin al'umma ne aka shuɗar da ita ba a ganta ba, kuma Allah ya ƙirƙiri wasu mutanen daban waɗanda ba su ba? To shine nan gaba za mu zo mu yi ta samun su. Amma a yanzu ana ma shimfiɗi ka gane cewa fa Allah zai bayanin wannan. Allah ya iya salon zance. Shine yake cewa nawa nawa, wa kam qasamna, nawa nawa ne muka halakar, min qaryat, na daga alƙaryoyi, kanat zalimatan, wadda wannan alƙaryar ta zalunci kanta, wa ansha'na ba'daha, bayan halakar da waɗancan muka ƙaga, muka ƙirƙiri, muka tayar da ƙauman, waɗansu mutane, akhari na daban waɗanda ba waɗancan ba. Shi yasa da ya gama halakar da Adawa da Samudawa sai ce fa hal tara lahum min baqiya. Ka ji buwayar mulki da iya isan mulki da kuma iya magana irin na Allah, salon zance da azancin zance. Sai Allah ya ce shin bayan mun halakar da su kun ga kalan irin halittarsu ma suna yawo ban ƙasa? A'a. Fa hal tara lahum min baqiya, kun ga raguwarsu? Ba mu gani ba. Sai 80s ne fa Allah ya yaye ƙasa na waɗanda suka kasance Adawa, aka dinga ganin mai ƙira irin kaga mutum biyar ko takwas akan hannu ko wani abu suna ta ƙoƙarin tsamar da sun ga wata irin halitta waɗanda ana ta mamaki. Sai aka samu manya-manyan malamai sai suka ce tuni wuraren Jordan aka samu, kuma tilin ƙasa ne a gurin. Mun gane wannan da kyau ko? Aka je aka samu ga sunan dama Allah yake baka ji bane aka yi sura su kutum da guda, Suratul Ahqaf. Mun gane wannan da kyau ko? Suratul Ahqaf, suran tuddan yashuna, yashi yashi da Allah ya ajiye yashin da suka saba mishi, sai ya ɗauko yashin sai ya rufe su, sai ce kaga sauran ba.
Sai da ya ga dama don ya fitar waɗannan al'umma aya, sai ya yashe ƙasar don ya zama wa'azi ga 'yan baya. Mutane suka dinga ganin ƙasusuwan, suka ce ga wasu irin halitta, aka ce tuni Allah ya ba da labari a cikin Alƙur'ani. Je ka samu malaman tarihi, jama'a, ku je yadda suke bayyana irin girma da irin haɓaka na jiki da Allah ya musu. Annabin ya turo a duba waɗannan mutanen, za a zo a yaƙe su. Annabi Musa ya tura a je a duba kalolin irin waɗannan mutane. Da suka je garin suka ga irin girman halitta waɗannan mutanen, da suka dawo suka ce idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Mun gane wannan da kyau ko? Can an tura mutum sama da 12, aka ce su je su ga kalan mutanen garin. Sun iso bakin birnin sai ga ɗaya ya dawo daga gona. Malaman tarihi suke kawa. Da ya gansu su kuma sai suka irin ɗaɗɗalewa bishiyar nan. Ashe su waɗannan manya-manyan bishiyan a gurinsu su ne irin kamar yakuwa da alayyaho. Da damin itacen shi ya dawo, ya ɗan nemo ɗan itace da za a zo a hura. Yadda ka san irin ka kama kaza biyu uku ɗin nan, to giwaye ne ɗan ratayo a kan sandan shi haka, za a zo a yi kashi tare. Ya zo aka gama aka gyara, aka zo matar shi ta ɗauki wannan ganyayyaki. Su sun ɗauka sun hau bishiya ne sun samu rassa sun ɓuya. Da ya zo sai ya kama wannan gonar gaba ɗaya sai tumɓuke su. A gurin su gona ne na manya-manyan manya-manyan bishiyoyi. Su kuma irin kamar ka samu irin gonan alayyaho ɗin nan ne ka tumbuka ka ce ya kamata a ɗan watsa wannan, sai ya ɗora a kan itacen shi. Ya dawo, matar tana ƙoƙarin tsinka, shikenan sai ta ga wannan ya falfale da gudu, sai a ɗauko shi a dawo da shi a kalle shi. Ya gama falfalewa da gudu sai a dawo da shi ana kallon shi. Sai a miƙa, aka tara makota, mu gani, sai a miƙa, sai a ce wance ke ma gashi. Mutum kuma duk a faɗin hannu yana ta gudu. Duk suka gama wannan, shine aka kai su garin sarki, aka musu tambaya. Duk tambaya sai a tara su, su 12 suna ba da amsa a daidai kunne. In suka gama jawabi sai a ce to sai aka yi a sai a mai da su kunne sai su yi jawabi. To shine da suka koma ba su ma isa wurin annabin nasu ba, sai suka koma gida kawai. Sai labari ya ji aya sun dawo. Da suka samu suka yi escape, aka dawo da su hanya. Shine aka ce a ko kuma da aka aike ku, suka ce a da gangan su wa zai tunkari waɗannan ya ce zai aike su? Kai ne da kai da ubangijin naka, idhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'iduna. Ku tafi ku da ubangijin ku ga san kalan mutanen ku za ku iya da su, mu dai muna nan, an gama adawa a same mu a sai dai malamai suna magana cewa waɗannan dukkaninsu babu wani abin da ya tabbata a hadisance. Kuma damun malam Qahtani ya ce la taqbalanna min at-tawarikh kullama jama'a ar-ruwat wa khatta kullu banan faqbal hadith al-Mustafa an ahlihi siyama zawi al-ahlam wal asnan ka ibn al-Musayyib wal Ala'i wa Malik wal Layth wa Zuhri wa Sufyan. Na'am. Da haka kam qasamna min qaryatin, da wanda muka halakar daga cikin alqaryu, kanat zalimatan, wacce ta kasance ta zalunci kanta wurin shige gona da iri da ƙaryata annabawa da littattafan da aka saukar. Wa an sha'ana ba'daha, sai muka ƙirƙira muka ƙagi waɗansu halittun daban, ƙauman, wasu al'ummomi, wasu alƙariya ko wasu ƙaum mutane akharina daban. Falamma ahassu ba'asana, suwaye waɗanda suka yi zalunci, yayin da suka ji burbushin alamar azabanmu, in ji Allah, idza hum minha yarkuduna, sai suka juya baya suna barkewa da gudu. Sai Allah ya ce la tarkudu, kar ku gudu, warji'u ila ma utriftum fi, ku dawo zuwa ga gidaje na alfarma, alfarma da ni'imomi da kuke ciki, wa masakinukum, Da gidaddajinku, la'allakum tus'aluna, ko ku za a tambaye ku. Kafirai lokacin da Allah ya nuna musu azaba kiri-kiri sai suka juya da gudu, suka dinga angaya suna gudu. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki idan ya tashi halakar da al'umma sai ya tara su guri ɗaya, sai tsamar da waɗanda ya ga daman ya tsamar, sai halakar da iya matattu. Lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tashi zai halakar da Adawa, me lokacin da suka ga hadiri ya taso, ga iska nan gadan-gadan, me suka ce? Qalu hadha aridun mumtiruna. Suka ce wannan magyacciya ce, mumtiruna, wanda za ta zubar mana da ruwa. Allah ya ce kai ce bal ba haka magana take ba, masta'jaltum bihi, abin da kuka yi ta neman gaggautan shi akan ku ne. Rihun, wata irin bakar iska ce da ake kiranta rihun dabu, fiha azabun alim, a cikinta akwai azaba mai raɗaɗi. Ya kala azabar take, ya kuma raɗaɗin? Allah ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbi. Shi yasa muka ce da iska da annoba da wuta dukkaninsu bayan Allah ne, abin da Allah ya tura su su ci ko su halaka ko su kashe ko su ƙona, wallahi duk yadda za ku sai an gama da wannan. Rihun, wata irin iska ce, fiha azabun alim, a cikinta akwai azaba mai raɗaɗi. Ya take? Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbi, tana dirkakarwa da duk abin da ta tinkara, amma ne bi amri rabbiha, bi annaha ma'amura, da umarnin ubangijinta, domin ita ɗin a bar umarni ce, an umarce ta ne, kuma dole sai ta isan ma duk abin da aka umarce ta ta aiwatar, sai ta aiwatar. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu, sai suka wayi gari, la yura, ba a gani, illa masakin, sai dai guraren zama. Ya Allah ya ce kadhalika najzil qawma zalimin, haka muke sakan kawo mutane da suka kasance a zalimi. Allah muna roƙonka kar ka gwada yi mana azaba irin yadda kai azaba waɗanda suka shuɗe. Waɗanda suka shuɗe sun ga kalolin azaba jama'a. Waɗansu ba cewa aka yi a rufe garin a tafi a ba su, suka rufe garin su ya su. Musulmai Allah ya tseratar da su.